A matsayina na ɗalibin ilimi a makarantar Malamin Gida, ma'ana Malam Hizzaku, wani ya ga wasu aikace-aikace da muke yi a wa mutane kamar editing ko kuma haɗa hoto mai motsi na editing. Duk da shi wannan dai ba Bahaushe ba ne. Ya ce, "Ɗan Bakara, ina da waƙoƙin da nake so ka min editing, ma'ana ina son ka haɗa min hoto mai motsi tare da waƙa na." Na ce mai, "To, ko ba matsala." Ya ce, "Nawa zan sallama ka?" Na ce mai, "To, kaji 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 ga yadda nake ɗan amsan na fiya wata." Ya ce, "To, babu dama, babu dama." Ya saka ayyuka ne gaba ɗaya kawai turo ma a WhatsApp. Sannan ya turo hotunan su ma hoton da ya turo na yi editing ɗin hoton, na haɗa da logo. Kamar dai wannan ɗin shine hoton, gashi na wannan na farko wanda na yi drag and drop. Gashi nan shine hoto ɗin wanda ya turo mun gashi. Malamin kaɗan gaye dai gashi nan, fasto ne ina tunanin daga wani yanki na cikin ƙasar Najeriya. To a haka dai da turo mana haɗa mai gashi na Facebook ɗin shi da logo da kuma poster ɗin da je shi posting. To jin daɗin dai haka, saboda na mai waɗannan kyauta, sai ce to yana da waƙoƙin da yake so a haɗa mai waƙoƙin shi da bidiyon shi da ya ga CD ɗin nan na juya, shi ma yana so a yi mai haka nan. Na ce mai, "To, ai ko ba dama, in dai aka wannan ne, ai mu gidan ka zo, in dai aka ɓangaren editing ne." Na ce mai, "Kaga ni ɗalibin ilimi ne a makarantar Malam Hizaku, sannan kuma ɗan share-share ne mai koyo a kamfanin UC Habibu da ke Katsinan Najeriya. Don haka kamar da kake gani kaman haka yanzu za mu fara." Nace, "To, ba zan fara wannan aiki ni ɗaya ba, dole sai na gwada ma abokaina." Yanzu kamar dai haka wannan hoton shine na ba da, nace yayi logo da shi. Wannan ma aikin M Salisu ne. M Salisu, ya kamata ka shirya ka zo mu yadda aikin nan domin Allah. Tun dai ka kai naka logon din har na riga na haɗa, amma kuma saboda yanayi abubuwan sai a hankali, ba a ca komai. Kana ganin ga naka nan ai na cika buri, waƙan nawa da kuka yi da Fati Nijar. To yanzu dai gashi yanzu ina ƙarƙarin in ɗauki shi hoton na wanda nake so in ce CD ya riƙa juya, wanda idan kana so ka koyi wannan aikin, har kullum ina gaya ma abokai na cewa to kana iya hanzarta a YouTube channel ɗinmu mai suna Malamin Gida TV da ke a YouTube domin ka koyi wannan aiki ɗin. Idan na zo na yi double click kamar haka, kamar yadda kake gani, to na ga kaman akwai banner ɗin da na ɗauko, ga ta dama da na ɗauko su da yawa. To ina zakwa in ce delete bayan na taɓa ta. To amma idan na ce delete dole za su saka wani abu, don haka ba zan ce delete ba, gwara in barta a haka ɗin kawai, ni ya yi a haka. Idan na zo nan sai na ce finish, kenan na kammala. Malamin Gida, ya kamata a ce a yi mana CorelDRAW ɗinan da Hausa. To yanzu sai in zo in yi highlighting ɗine gaba ɗaya kamar haka guda biyu, sai in yi grouping, sai in yi center, ya tsaya tsakiya kenan. Sai in zo in yi file, sai in zo in ce to yanzu hiddawa nake so in yi export kamar haka. Idan na zo ɓangaren file kamar haka, yanzu ina so in hidda wannan. Wannan shine abin da nake so a ce ya riƙa juyawa a ciki kenan. Sai yanzu in ce desktop. Dama na riga na yi folder ɗin shi suna mai suna, folder ɗin shi mai suna Austin, ga ta nan. Sai in zo in ba shi suna a matsayin ni zan hidda shi ne akan PNG, saboda ba na so ya hita da background. Idan kana son koyi kuma sanin ilimin PNG da JPEG, ka hanzarta a channel ɗinmu mai suna Malamin Gida TV domin koyon harkar graphic design a cikin harshen Hausa. Idan na zo nan, sai yanzu in ce CD, duk dai abin da ga dama kai kana ya bashi dan ka gane. Ni ko ban ba da suna ma na dai gane mane ne, tun da dai ba komai a ciki ba. Sai yanzu in taba kan Austin, sai in yi open. Bayan ka yi open, sai yanzu in danna export. To a yanda ka danna export a nan, zai je ya baka a RGB ne ko kuma kake so ka yadda ko kuma transparent background ko mai. Sai yanzu in danna OK. Zan yadda akan 300 dpi. Yanzu na riga na yadda CD. To misali yanzu bayan na je na exporting, zan hita daga nan. Ga CD flat ɗina kamar yadda ke gani, kamar haka. Ga CD flat ɗin na yadda nan, ga hoton ɗan gaye person, ma'ana Austin Ogunan. To ga dai shi nan dai, kuma da menene ka da gane, amma wannan sunan Inyamurai na ko yawwa. To yanzu na riga na je na buɗe Adobe Premiere Pro ɗina kamar haka. Nan wasu ayyuka ne da ni 6 days da kuma waɗanda na yi last month. To zai na da buƙatar in je in creating ɗin project ɗina domin in fara shi aikin. Yanzu zan iya ma project ɗin suna Austin.
To, bari in bar shi haka, sai in zo in ce mai location ɗin wannan aikin a ina nake so aje shi. To, koma dai menene, ni ina iya canza ma aikin gaba ɗaya location. Sai in ce to wannan location ɗin aikin ina son duk wani abu da zan yi, duk wata shara da aikin zai zo ya aje, ina son ya aje ta a cikin Austin. Zai aje ta a nan. Komai na Premiere ɗin ina so ya aje shi a wajen. Idan ma ina son template, zan zo in danna. In ba na so, to sai in zo in danna create. Bayan na danna create, a yanzu abin da zan jira a nan shine zan jira ne shi Premiere Pro ya gama shirya kanshi, ma'ana ya gama duk kawo min iya huskokin shi tun tsakanin panel, preview da kuma ɓangaren duk wasu abubuwa da zai kawo. To, zai kawo su a nan. Za ka ga dai nan kamar empty, amma idan muka ɗan jira kaɗan zai shirya kai ne ya buɗe min dukkan wasu panel panel nashi da kuma ɓangaren preset preset da abubuwan da zan je in saka da waɗanda zan je in yi importing. Su ne kenan ga kan haɗa a yanzu haka. Saurin buɗe wannan ya danganta daga yanayin ƙarfin kwamfuta ɗinka. To, nan da yana tambaya ta idan yana da wani zaɓi ko ba na wani zaɓi. To, ni dai ban da wani zaɓi, sai yanzu in danna mai skip kamar yadda ke gani kamar haka, saboda akwai masu koyo. Idan kana so za ka yi amfani da nan kai koyo, wanda Premiere Pro ta ba da wannan damar. To, a yanzu a nan da yake a nan ina da damar da zan je in ɗauko folder gaba ɗaya in sa, ko in ɗauko su guda guda in sa iya yadda na ga ta mun zan sa. Yanzu dai ga folder nan ta Austin. To, in na ga dama zan iya in yi dragging drop ɗin folder kamar haka. Zan ɗauko folder in jeho ta kamar haka. To, amma folder ɗin na riga na sa mata location ɗin da daga Adobe zuwa wannan folder. Shin na san wani ɗalibin zai iya tambaya, shin zai yiwu a yi amai a lashe? Ma'ana abin da ke ne amai a lashe, kaman ka riga ka ba da abu kuma ka canya abun. Kaman na riga na ce to ita wannan folder ɗin a nan ne kana na Adobe za su shi saka shi ta mini wannan tambayan, take cewa a saka mai, a saka mai. To, ni ba ni da buƙatar wannan. To, na riga na ce mata ga abin nake so, zan je in zaɓi abubuwan nake so. Dama me nake so a nan? Da wannan ne, sai wannan, sai wannan, sai waƙa, su kaɗai ne nake so. To, sakamakon akwai file ɗin Premiere Pro, dole ne Adobe ya tambaye ni cewa shin za a saka da wannan file ɗin, saboda file ne wanda na ba da na ce ina so a riƙa aje shi a cikin wannan file. Kaga bai kamata kuma kai ka sha abu kuma ka canye ba, kaga ba zai yi ba. To, kamar haka ɗin ne a misalce a Hausance kenan, a irin Hausan mu ta gargajiya. To, yanzu ga kaman babu dai wani abu da ya faru a nan. Alhalin dai da yake a gurguje ba tare na tsaya na wani bayani mutum dai mun sha yin darasi akan Adobe. Waɗanda suke ɗan koyan Adobe sun san inda muka dusa. To, misali yanzu waƙar tawa dai idan na duba ga can sama hoton ma gashi. To, amma ina son frame ɗina ya zamanto 16 by 9. Kaga idan kana son dole ka san ma'auni, dole sai ka koma ka koyi CorelDRAW. 16 by 9, abinda nake ni da 16 by 9, bari in gwada ma yadda yake 16 by 9 inches. Idan na koma akan Microsoft CorelDRAW ɗina nan, bari in yi wani misali ka ga yadda 16 by 9 inches yake. Idan na dawo anan yana kan feet, sai in canza shi, zan iya maida shi kaman pixel. To, sai in zo in danna shi akan 16 by 9, sai in ja. Misali zan iya ce mishi to yanzu ina son 16 by 9, ba pixel ba kai, na ɗan yi kuskure, afuwa. Idan na zo nan sai in taɓa kibiyar ɗauka, ba pixel nake so ba, 16 by 9. Ina zuwa, ina zuwa. Idan na jayi wannan nan sai na 16 by 9 inches. Ina inches yayi? Ina inches? Taɓo min inches kai. Yawwa, ga inches nan ma shi na farko gashi nan. To, yanzu ina son a 16 by 9. In na ɗan wurga wannan koya ne kamar haka ɗin nan, sai yanzu in ce to ina son shi a 16 by 9, sai in buga. To, kaga girman bidiyon, faɗin bidiyon anan. Yanzu misali da zan samu wannan kala in yi exporting ɗine in kai, saboda Adobe Premiere Pro ta gane iya girman bidiyon da zan yi, saboda hoto na wannan kaga da resolution na ya yake bai wuce 1 by 6, kaga ba zan samu daidai abin da screen zai yi display ba. To, saboda gudun kada in samu wannan damuwa, yawancin bidiyon mutane suna hidda su akan 16 by 9. To, don haka ni ma yanzu je in nemo wani bidiyo wanda yake kaman kusan in ce 16 by 9 ne. Nan Tauraro Programming Language, To, bari in gani, bari in duba da Junior ɗin nan, bari in duba, bari in aje wannan bidiyo saboda shi in yi sample in nuna ma Adobe din ga kalan 16 by 9 nake so. Saboda idan kuskure na dora wannan, to Adobe kawai za ta ɗauki abin a matsayin wannan size ne. To kun ba na so ta ɗauke shi a matsayin wannan size, tunda ba shi zan yi ba. Kawai dai zan yi dan amfani da wannan ne in samu gidan ita Adobe ta gane cewa aikin nan har zan yi 16 by 9. Yanzu ka zai display din 16 by 9 ana. To dama ni me nake so? Dama 16 by 9 nake so. Na riga kuma na samu 16 by 9 dina. Saboda gurin nan kata ta wani karance karancen banza, zan yanke shi. To yanzu abin da zan yi na gaba shine zan hada background ɗina kenan. Yadda zan hada background din shine, misali idan na zo nan na ɗauko wannan hoton kamar nan, to sai in zo in goge dai shi wannan. Dama already dai 16 by 9 nake nema kuma na riga ta samu. To amma kafin in goge shi wannan bidiyon na ƙasa, bari in zo wajen scale, sai in ɗan buɗe scale hakan nan, sai in ɗan jayo waye kamar da ke gani kamar haka. Dama akwai ta kamar yadda muka ce akwai ta hayan sama. To ni yanzu ina so in haɗa background ɗin da za a samu a cikin bidiyon ne. To kaga dai yanzu background ɗina gehe. To akwai XY, shi ma zan maido shi a nan. Yanzu kaga na samu kusan in ce background ɗina. Sai in zo sai in goge wannan. Dama ni guri na dai in samu na haɗa background ɗin, kuma ga Adobe ta riga ta nuna min in ma logo zan ajiye, ga inda zan ajiye logo daga nan zuwa nan. To sai abu na gaba, saboda kuma in samu maco abin da ke so, in na ga dama ina iya cewa to bari in ɗauko wannan in aza shi a ƙasa, saboda kaga kenan zai rufe min kusan in ce wancan gefen. Ka gani abin da na samu a yanzu. In na ga dama na ce haudo shi a sama, kaga zai rufe wannan. To ni ba haka nake so ba. To sannan akwai waƙa ta, ita ma akwai waƙar ta shi Austin ɗin kamar haka. Idan na dawo nan na ja sama kamar haka, na dawo nan, sai in aje waƙan gata. To yanzu abin da zan duba, waƙa ta tana minti 4 da sakan 3 da millisecond guda 3. To yanzu ina da damar da zan jayi wannan hoton ya kawo ƙarshen waƙa kamar haka. Gashi kaga yana ka za ka ga baki a nan. Sannan shi ma wannan sai in jawo shi ya kawo ƙarshen. To yanzu save ɗin da zan yi domin in baiwa Adobe daman cewa to wannan aikin fa da nake ina buƙatar ya save, dole ne in zo in danna save as domin in zaɓan mai wuri wanda na ga ya dace. Gashi Austin. To zana riga na nuna ma Adobe, duk lokacin nace Control S, to kai save ɗin shi akan Austin ɗin nan. Kawai zai riga zai gane, zai kawai replace. Control S zai save, Control S zai save, Control S. Duk lokacin da Control S zai save. To abu na gaba da zan yi shine waɗannan guda biyun zan zo in yi highlighting, in riƙe su guda biyun nan, sai in zo in ce musu nest domin in haɗe su wuri guda su zamanto ma abu guda. Duk kayan da zan sa musu zai zamanto yanzu to wannan faliyan tana nan a haɗe ne wuri guda. To yanzu abu na gaba da zan yi shine zan je in yi adjustment layer, wadda ita wannan adjustment layer ɗin za ta bani damar in je in zuba kayan kwalliya, ma'ana in zuba abubuwan nake so. Misali, a inda na zo na new item, nace adjustment layer kamar hakan nan, nace ina so in yi shi 1920 by 1080. Sai in zo in yi haka, sai in jayo shi ƙasa kamar yadda kake gani kamar haka, sai in yi nan sama da shi kamar nan, sai in taho da shi, ka gani. To yanzu wannan adjustment layer ta ne wanda duk wasu kaya da zan je in saka ma ita wannan adjustment layer suna cikin ta ne. Gaussian, zan iya zuwa in saka mishi Gaussian blur. Gaussian blur kaman wani hazo ne, wani dushi-dushi ne wanda zai ɓadda background, wanda kyamara ma tana amfani da shi kaman blurring. Yanzu idan na zo na taɓa wannan adjustment layer ɗina kamar hakan nan, ko kuma yanzu a nan ɓangaren kibiya ɗin nan da annan, sai in ce ina so in ga effect ɗin ita wannan ɗan adjustment layer. Na abin da ke buƙata anan shine blurring. Blurriness ɗin nan idan na zo nan tana 0 0, na ɗan murza shi gaba, kaga aiki na ya ɗan fara da nake so. Ni dama ina so ya blur ne kamar haka, ba na so asalin shi Austin ɗin ya hita ƙwarai ƙwarai. To yanzu me zan ɗauko abu na gaba? Abu na gaban da zan ɗauko shine CD cassette. Amma kayan sannan bari in ɗan buga mana waƙa domin mu ji ta yau waƙar. Eh eh, gaskiya ne. Eh, aha, oh yeah, Austin ne. Oga malamin gida, wayo malamin gida.
Yawwa, to wannan dai shine a taƙaice. Misali yanzu zan dawo nan, akwai ɓangaren CD kamar nan, kamar haka. To sai in ce CD ina nake son ɗauko in aza, wanda wannan ɗan CD shine za ka ga yana ɗan juyawa, kaga zuwa yana ɗan wani wurga kaman shi ma. Zan ce to CD ɗin nan kai ma ka taho, ina ka zamanto kai ma ka kawo ƙarshen aiki. Amma idan muka duba, sai dai kash, shi CD ɗin kusan zan ce ya rufe abin. To shi ma ga scaling nashi a nan, tun da yanzu na taba CD plate ɗina, yanzu ga scaling nan, idan na ja ɗina yana ta ja baya. To yanzu a ina nake so in aje shi nan wurgawan nawa? Kaga yanzu inda nake so, zan dan buɗo CD na iya inda nake so, sai in zo in ta position nashi, in kawo shi inda na gaya min. Idan na yi min, to akwai ɗaga sama, sai in ɗaga shi daidai inda na san cewa kamar ya mun daidai yana asaba, zan kawo shi a haka, duk da yadda cewa kaman shi dai kada shi ƙarami sosai, kuma kada shi babba sosai. Abin da dai aka so shine CD ɗin ya ɗan yi daidai gwargwado. To ni zan iya bari ne haka inda na ga haka ta min, kuma na ga hakan ma dai bata yin ba, to duk da ta kama yanzu in ce Control S saboda kada aiki na ya lalace. To sannan kuma abu na gaba, zan je in ɗauko, me zan ɗauko yanzu? Bari in sake ɗauko wannan poster ɗin kuma again wadda na halba ma shi wannan blurring ɗin. To an zan je in sake ɗauko ita poster ɗin, ga ta nan. To yanzu wannan poster zan kawo ta ita ma. To amma a wannan karo fa za ta canza ne, ba kamar yadda na yi ta a ɗazu ba, dan ɗazu na riga na haɗe na ya mutsa na gwa matsa. To nan ma sai in ƙara rage mata girma ka saba al'ada. To sai dai yanzu shin da na rage ma wannan girma, sai in ɗauko wannan CD, sai in ce to shi wannan shi sama. Yanzu kaga CD yana sama, ita kuma banner tana baya. Yanzu ga banner ta anan. Idan na yi ƙasa da ita kamar haka, ina iya cewa banner ta dawo nan misali kai. To idan banner ta dawo nan, in ce ta yi sama, ta yi sama haka, sai kuma in ce banner dai kawai bare maido ta sama kawai, ina ga yayi min kyau. To yanzu ga CD ina a nan, bari in ɗan jawo shi baya baya haka ɗin nan saboda in samu perfect, ko kuma in kawo shi ma a nan kawai, kada ya matse abun nan, ba na so. Yawa, sai in kawo wannan CD ɗina shi kuma in ɗan jawo shi ya ɗan fito, ya ɗan fito hakan nan, saboda ba na so a yawa matsa abun. Ka gani, sai in ɗan raba shi a nan. To yanzu mataki na gaba shine wannan CD ɗin.